بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 18 ga watan uku shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Gafir. Muna cikin Suratu Gafir. Allah ya karɓa mana. Ku sa da rama addu'a, yan kwanakin nan baya ɗan jin daɗi sosai. Shi yasa za ku Ga ba bai da karsashi sosai, ana ɗan cikin ɗin fayil ɗinsa ne. Na'am, Allah ya bashi ikon tsallakewa.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا فيقول الذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Kullum yana cewa da rama kan wutar lantarki ne, an jima ya ɗauke, an jima ya dawo. To amma idan aka ce da'awa ta taso, wani lokaci yana kwance bai ya saukowa da kan gado. Amma in Allah dan wazi za a je, in dai za ku dan sauko da shi ya dan yi alwala, ya dan yi nafila ko raka'a biyu, ya dan yi brush, to zai samu saukin da za a zo a je ya wa'azi a dawo. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Ku ci gaba da sa malaman ku na sunna addu'a. Su ne fitila da ta sauran yanzu da take haskawa al'umma. Ran da aka ce sun kare, to duniya ta gama lalacewa gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa zai tahajju na finnari, haka ne?
Eh.
Na'am. Mun ji mutanen Fir'auna ana bijiro musu da wuta safiya da maraice. Muka ce kuma wannan aya malamai sun dogara da ita, suka ƙara kafa hujja akan cewa azabar kabari gaskiya ne. Azabar kabari gaskiya ne. Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Sayyidina Usman dan Affan idan ya kabari sai ta kuka. Aka ce ya kai dan Affan, kakan tuna da wuta, ka tuna da aljanna, ba kai kuka ba, amma da kaga kabari sai ka fashe da kuka. Yace abin da yasa kabari yake sa ni kuka shine alqabru awwalu manazilil akhirah. Kabari shine matakala na farko da ake takawa in za a je lahira. In za a je lahira, step na farko shine me? Shine kabari. Idan kabari ya zo da sauƙi, to fa ma ba da hu aisar, abinda zai biyo bayansa ya fi sauƙi. Idan kabari ya zo da tsanani, to fa ma ba da hu ashad, abinda zai biyo bayansa ya fi me? Ya fi tsanani. Kabari wuri ne ɗan adam yake wata doguwar rayuwa a ciki. Za ka rayu a cikin ni'ima ko ka rayu cikin azaba. Shi yasa akwai wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kabarin su yakan zama lambu daga lambun aljanna. Akwai wanda kabarin su yakan zama rami daga ramukan wuta. Allah ka tsare mu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna lil qabri dhaghda. Akwai wata matsewa da kabari yake wa dan adam. Duk wanda aka sa shi cikin kabari, sai kabari yayi me? Sai ya matse shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law naja minha ahadun la naja minha Sa'ad ibn Mu'az. Da akwai wanda kabari ba zai matse ba, to da Sa'ad ibn Mu'az ne. Amma shi ma din kabarin ya matse shi. Da akwai wanda zai tsira kabari bai matse shi ba, da wane ne? Da Sa'adu ibn Mu'az shine wanda kabari ba zai matse ba. Amma shi din ma bai tsira ba sai da kabari ya matse shi. Wane ne Sa'adu ibn Mu'az? Da har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai wanda zai tsira da shi ne. Sa'adu ibn Mu'az shine sayyidul ansar, shine shugaban ansar, larabawan Madina waɗanda suka musulunta. Hasali Saboda matsayinsa a wajen Annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya taɓa naɗa shi alƙali ya hukunci, alhali ga annabin a zaune. Annabi yana zaune, shi annabin ne ya kamata ya alƙalanci ne, amma ce Sa'ad ibn Mu'az, kai za ka yi hukunci. Da Sa'ad ibn Mu'az ya hukunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laqad hakamta bainahum bi hukmi llahi min fawqi arshihi. Haƙiƙa kai hukunci a tsakaninsu da hukuncin Allah daga saman al'arshinsa. A yaƙin da aka yi na Ahzab, ana aka harbe shi da kibiya, amma bai mutu ba. Sai dai ya ta yin addu'a, ya Allah, in annabi zai ƙara yaƙi da Qurayshawa, to Allah ka bani lafiya idan zan je ya ƙara karawa da ni. Idan kuma ba zai ƙara yaƙi da Qurayshawa ba, wannan shine yaƙi na ƙarshe. Allah kar ka bari in warke, ka sa wannan ciwo ya zama ajali na, ya zama na samu shahada a sanadiyar yaƙi da Qurayshawa, saboda su suka fi kowa gaba da annabi. Wannan yaƙi shine yaƙi na ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa. Saboda haka Allah bai bari ya warke daga wannan ciwo ba, ciwon shi ya zama ajalinsa. Lokacin da aka zo aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sa'ad ibn Mu'az ya rasu, manzon Allah ya ce wa sahabbai, ku tashi mu je jana'izarsa. Sahabbai suka ce mun ga annabi yana sauri har sai da ya kai ga curar takalmin mu yana tsinkewa. Muka ce ya Rasulullah, wani irin sauri kake haka? Manzo Allah ya ce dole ne mu sauri. Ina jin tsoron idan ba mu sauri ba kafin mu isa mala'iku su masa sallar jana'iza kamar yadda suke wa Hanzala gasilul mala'ika. Akwai wani sahabi da ake cewa Hanzala gasilul mala'ika. Hanzala yana tare da matarsa, sun yi kwanciya ta aure, ji annabi yana shiga za a tafi jihadi. Da ya sauko daga kan gado ya sa rigarsa, ko wankan janaba bai yi ba, ya ɗauki takobi ya tafi fagen daga. A can kuma aka kashe shi, ya samu shahada. Amarya ne ta samu labarin ango daga fagen daga ya wuce aljanna. To sai ga wani abun ban mamaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga mala'iku sun zo suna yi wa gawar Hanzala wanka. Annabi ne kada ke ganin mala'iku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai jama'a, ga wani abun mamaki. Mala'iku na yi wa gawar Hanzala wanka kamin a kai shi aljanna. Me yasa sauran waɗanda suka samu shahada mala'iku ba su masa wanka ba sai shi kadai? Nan take aka je aka tambayi matarsa. Ta ce ya Rasulullah, kaji kaji halin da muke ciki tare da shi a san da ya fita, ko wanka bai yi ba. Manzo Allah ya ce to mala'iku ne ke masa wankan jaraba kamin a kai shi aljanna. Shi yasa nan annabi yake cewa idan ba su yi sauri ba kamin su isa suna iya samun mala'iku su yi wa wanka, su yi wa Sa'ad ibn Mu'adh wanka kamar yadda suka yi wannan. Bayan an je an yi wa gawa wanka, an sa mata likafani, an ɗauko ta za a kai makabarta. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ga mu ɗauke da gawa amma ba ma jin nauyin gawar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yaya za ku ji nauyin gawa alhali tare da mala'iku aka tallaba ake ɗaukar gawar? Kenan shi da za a kai gawarsa makabarta ba mutane kaɗai suka ɗauki gawar ba, har da wa? Da mala'iku aka ɗauki gawar saboda matsayinsa a wajen Allah. Da aka je makabarta sai aka lura annabi baya taka kafarsa, akan ƴan yatsun kafarsa yake tafiya, yana ɗigirgire, yana ɗingisawa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, me yasa ba za ka taka kafarka da kyau ba? Ya ce ya zan yi taka kafata bayan mala'iku sun sauko da su ake jana'iza sun cika makabartar gaba ɗaya. Sai wani mala'ika ya janye fiffikensa nake samun inda zan sa kafata, saboda shi yana ganin mala'iku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'ikun da tun da Allah ya halicci duniya ba su taɓa zuwa duniya ba sai sanadiyar jana'izar Sa'ad ibn Mu'az, abin da ya taɓa kawo su duniya kenan.
Da suka zo kuma aka jana'iza aka gama, suka koma, ba za su ƙara dawowa duniya ba sai ranar tashin alkiyama. Su abin da ya taɓa kawo su duniya kawai shine jana'izar Sa'ad ibn Mu'az. Kai da ƙarshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad. Da Sa'ad ibn Mu'az ya mutu, al'arshin Ubangiji da kanta sai da ta girgiza saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'az. Wannan sahabi shi ne annabi ya ce da a duniya akwai wanda kabari ba zai matse shi ba, da wane ne? Da Sa'ad ibn Mu'az ne. Amma shi ma kabari sai da ya matse shi. Idan kabari zai matse Sa'ad ibn Mu'az, da kuke tsammani ne idan aka sani? Idan kabari zai matse Sa'ad ibn Mu'az, me kuke tsammani idan aka sa Alarama? Me kike tsammani idan aka sa ki? Ko aka sa mijinki, ko aka sa ɗanki? Idan duk girman wannan mutum a wajen Allah sai da kabari ya matse shi. Dan uwa, zan sake janka, karka ce na firgita ka, zan yi ma zancen gidanka wanda farko za a kai ka ran da ka mutu ba da wai ba. Kwanciyar kabari tunota, ba katifa za ka yi ta, ba filo haka za ka kwanta, babu juyi don ka huta, ka ji zance ba na wai ba, babu sanyi, babu iska, babu AC, babu fanka, kai kadai ba sahibarka, sai abin da kawai ka shuka zai fito maka ba da wai ba. Wannan shi ne abin da ake cewa kabari. Allah ka tsare mu daga azabar kabari.
Amin.
Akwai wanda an sa shi a kabari, za a cika kabarin da macizai su nannaɗe shi, macizan kuma na wuta ne, wuta ke fita daga bakinsu suna cizon sa, haka za a yi ta yi har ranar tashin alkiyama. Akwai wanda za a cika kabarin da kunamu suna harbinsa da dafi, ba jahannamin dafi, haka zai ta zama a ciki. Akwai wacce za a cika kabarin da wuta a yi ta babbaka ta. Akwai wacce Allah zai ce kabarin ya matse ta gaba ɗaya, sai hakarkarinta na dama ya sarku da hakarkarinta na hagu, saboda ta ƙi tafi wa, ta ƙi tafi Allah a duniya, ta biya wannan 'yan rayuwar mara tabbas, wannan rayuwa da ba ta da garanti, ta samu ma ya aka ƙare, balle ba ta samu ba. Allah ka gafarta mana. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu dage. Manzan Allah kullum addu'a yake. Aisha ta ce duk sanda annabi ya zauna baya komai, in na mazo kusa da shi sai in je na yin addu'a, yana Allah ka tseratar da ni daga azabar kabari, Allah ka tsare ni daga azabar kabari. Wannan ita ce addu'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake a kowane lokaci. Sai Allah ce bayan an gama yi wa mutanen Fir'auna azabar kabari kuma, wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya, Allah zai ce adkilu ala fir'auna, ku shigar da Fir'auna da mutanensa ashaddal azab, azaba mai radadi. Kirai da kiyama ta tsaya, Fir'auna da jama'arsa da su Karuna da su Hamana, duk ina za a dora su? A wutar jahannama za a dora su, nan za a zuba su. To yanzu kamar kiyama ta tsaya, gashi an zuba su a cikin wutar. Qur'ani yana so ya nuna mana sen na me ke faruwa a cikin wuta idan aka saka su. Sai Allah ya ce wa iz yatahajjuna fin nari, yayin da suke ta jayayya a cikin wuta. Ita wuta kullum cikin rikici ake, kullum cikin jayayya, kullum cikin gardama. Me yasa? Saboda a nan duniya akwai waɗanda su suka batar da wasu. Wani shugaba ne amma ɗan ta'adda, maƙiyin addini, ya batar da jama'a sai suka bi shi, kamar yadda su Fir'auna suka yi. Ko wata tana son addini, Amma ta auri miji criminal, ba ruwan shi da Allah, ko sallah ma bai yi. A ya kafa mata doka, shi bai dai idan abokansa sun zo ta sa hijabi ba, saboda tana son shi, ko yana da kuɗi, ko yana da wani babban matsayi, za a rinka cewa matar wane ce, ita ma ta zama wane. Ta ci gaba da zama da shi akan wannan. Aka ƙi abi Allah, aka saba wa Allah, ita mijin ne ya halakar da ita. Wani mijin ko mata ce za ta halakar da shi. Yana da ɗan dama dama, amma a hankali ya auro wata criminal, kan ya karanta mata da shi. In zai je sallah asuba ta ce haba mai gida, kai sai ka ce kai kafi kowa sallah, ba za ka tsaya ka ɗan sarara wa kanka ba. Sai kuma ce to gaskiya kika faɗa, mai sallah a bakin gado. Tun ana yi a bakin gado zama da har rana da fitowa ba za a yi sallar ba. In za a biki, ita ce mai tsare-tsaren shagalin sabon Allah da za a yi aure. Duk wata tsiya kamin ankara ta gama da shi. Wani abokinsa ne batar da shi, wata ƙawarta ce ta batar da ita, da sunan za ta wayantar da ita, ta mai da ita wayayya. Daga nan ta danna kanta cikin bala'i, ta sa kanta a tabo. Duk wanda ya bar da kai sai kun yi rigima da shi a lahira. Wani malamin sa ne ya batar da shi, yi rashin sa ya karo da malamin bid'a. Malamin bid'a ya duk kura kansa da yan misalce misalce da yan kwatance kwatance. Duk wanda ya batar da kai sai kun yi rigima a lahira. Wani ogansa a ofis shi ya batar da shi. To shi ne Allah ya ce wa iz yatahajjuna fin nari, yayin da suke jayayya da juna a cikin wutar jahannama, fa yaqulu du'afa'u, sai masu rauni su faɗa lillazina istakbaru, ga waɗanda suke girman kai, ga manyan waɗanda aka batar, sai su faɗa ga waɗanda suka batar da su, su ce inna kunna lakum taba'an, lalle mu san da muke duniya ku muka bi a matsayin ku na jagororin mu, fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, shin a yau tun daga mu a jahannama za ku iya wadatar da mu, ku kare mu, ku tseratar da mu ba daga wutar gaba ɗaya ba, ko da daga wani rabo, wani ɓangare na wannan bala'i da azaba da muke ciki, akwai wani ɗan sassauci da za ku iya kawo mana? Me za su ce a larama?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Ƙalu ƙala lazina istakbaru, manya-manyan yanzu za su yi magana, za su ba da ansa. Me za su ce? Sai su ce inna kullum fiya, ya za ku ce mu sama muku sassaucin azaba, alhali da mu da kuɗin duka cikin azabar muke. Da za mu iya sama wani sassaucin azaba, ina mun sama wa kanmu. Da mun me? Da mun sama wa kanmu. Shine inna kullum fiha. Wanda bai iya sama wa kansa sassauci ba zai iya sama wani? Ba zai iya ba. A ke da wata kun yi laifi an kama ku an kulle a kurkuku, sai kuma ke tambaye ta waya za a ta fitar da ke. Yanzu za ta iya fitarwa ba za ta fitar kanta, za ta fara fitarwa, sannan daga can waje ta gaya za a fito ki. To wacce ba ta fitar kanta ba, a ya za ta iya tsira da wata? Sai shi da su inna Allah qad hakama bainal ibad, lalle Allah ya riga ya hukunci tsakanin bayi. Yan aljanna suna can aljanna, da ku da mu kuma da aka saba wa Allah aka bijire kuka bi mu cikin bata, to lokacin tabbata a wuta yayi.
Allah ka tsare mu. Allah ka saba ma cikin masu jin wannan magana. Na'am.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Idan kuna karanta Alkur'ani mai girma, za ku ga irin wannan jayayya da aka yi tsakanin 'yan wuta mabiyan Fir'auna da su Fir'auna, ba kansu abu ya tsaya ba. Duk wanda ya bi wani a cikin bata, wallahi sai sun yi wannan jayayyar da wanda ya batar da shi a wutar jahannama ranar tashin alkiyama. A suratul Baqara Allah ya ce istabarra allazina tubi'u min allazina tabu.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منكم كما تبرأوا. Haka karatu ne.
Dai ke fa na tabarra minhum kama tabarra'u minna.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Yayi. Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah ya ce istabarra allazina taba'u min allazina istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u.
تبعوا.
Allazina tubi'u, waɗanda aka bi su manya manya kenan.
نعم.
Eh?
نعم.
Su ne manyan criminal ne. Waɗanda aka bi su a nan duniya akan bata.
نعم.
To idan kiyama ta tsaya aka je aka shiga wuta, za su farranta daga waɗanda suka bi su.
نعم.
Ka bi mutum an je lahira an shiga wuta, ce shi ba ruwansa da kai. Ba abin da ya haɗa ku, ka kare masa magana. In ka ce kai gabatar da ni, shi to wace ka bi ni? Ai annabi ce aka ce ka bi dan kai ne sakare ka biyo ni. To saurara ni, kar ka karo min rikici gaba da inji da rikicin da nake ciki. Shine istabara allazina tubi'u min allazina tabu. Me ya kawo? Allah ya ce wa ra'ul azab, kuma suka ga azaba. Azaba suka gani gadan-gadan. Shi yasa waɗanda aka bin suka barranta ga waɗanda suka bi su. Allah ya ce wa taqatta bihimul asbab. Duk wata sadarwa da communication ƙarshe sai da yake a tsakaninsu. Sai Allah ya ce wa qala allazina tabu, waɗanda suka bi gashi an zo an barranta da su, ba za su iya daurewa ba sai sun yi magana. Me za su ce? Za su kalli waɗanda suka batar da su ne su ce lau anna lana karrata, wallahi da za a sake komawa da mu duniya, idan ma a ce a sake komawa da mu duniya tare da ku, tare da waɗannan da suka batar da mu, farata barra'a minhum kama tabarra'u minna, da tun a duniyar za mu barranta da su kamar yadda suka barranta da mu a nan gurin a lahira. To amma tambaya shine, za a dawo duniya? Sau nawa ake zuwa duniya? Sau biyu ko sau uku? Sau ɗaya ake zuwa duniya. Wannan zuwa da kuka ga mun yi da shi kenan, ba ƙarawa. Ko dai kin bi Allah ki tafi aljanna, ko kin yi tsiya ki tafi na wuta. Maganar a sake dawowa bayan an tafi, wannan babu ita. Tatsuniya ce, tatsuniya ce.
نعم.
Sau da yake zuwa. Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, yurihimullahu a'malahum, Allah yake gwada musu ayyukansu a filin alkiyama. Hasaratin alaihim, bakin ciki da asara ya tabbata a gare su. Akwai asara kamar ki gama rayuwa a duniya, Shekara 25 ko 30 ko 35 ma ko 40 ko 45 ko 50, wata ma Allah ya bata tsawon kwana ta samu shekara 60. Sannan ki je lahira Allah ya ce a wuce da kyautar jahannama. Duk shekarun da baki tsaya kin bi Allah ba. Akwai asara da take wannan? Babu asara da take wannan. Allah ka tsare mu da irin wannan asara.
Amin.
Allah ce in suka shiga wuta, wa ma hum bi kharijin minan nar, ba su zama masu fita daga wuta ba. In sun shiga wuta, cikin wutar za su zauna permanently, in ji Allah madaukin sarki. Allah ka tsare mu da bin wani akan bata.
Amin.
Ya ku bayin Allah, ku riƙe, ba a bin kowa akan bata. Ana bin mutum ne in ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In bai bi Annabi ba, za a bi shi? Ba a bi shi. La da'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Ba a da'a ga wanda duk bai yi wa Allah mai girma da ɗaukaka da'a ba. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk wani abokin halitta ba za a yi masa da'a cikin sabawa mahalicci ba. Domin kai makhluq ne, kai ma halitta ka kai kamar da aka halice ni. To dan me zan maka biyayya mu haɗu mu saba wanda ya halice mu gaba ɗayan mu? Wannan akwai rashin hankali a ciki. To yanzu yan wuta sun yi ta rikici, an yi ta rigima, sun ga wanda ba tafi da su ba. Bala'i ne kada yake karuwa. To sai su canza shawara, su ce to yanzu da wannan rigimar da muke yi, mu je mu samu masu gadin wutar da mana mu roƙe su su sama mana sassauci.
Na'am.
Akwai mala'iku masu gadin me? Masu gadin wuta. Ba haka take ba. Qur'ani ya ce alaiha mala'ikatun gilazun shidadu.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wani wuri ya ce alaiha 19.
عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Na'am. Aya ta farko da Allah ya karanta mana, Allah ya ce alaiha mala'ikatu. Akan wutar jahannama akwai mala'iku masu gadi, masu azabtar da 'yan wuta, gandirebobi, aikin su punishment wa 'yan wuta shine aikin wayannan mala'iku. Mala'iku ga su da tsananin ƙarfi, ga su da tsananin kaushin fushi, su da fushi Allah ya halicce su. Ba sa saba wa umarnin Allah, duk abin da Allah ya ce ai wa wuta shi za su yi mishi. A waccan ayar Allah ya ce alaiha tis'ata ashar. Akan wutar akwai mala'iku guda 18, su ne guda 19, tis'ata ashar. Mala'iku guda 19 ba 18 ba, sha nawa? 19. Waɗannan mala'iku guda 19 su ne kwamandojin sauran mala'ikun da ke gadin wuta. Su kwamandoji ne, su ne controller controller da ke ciki, su 19.
Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika. Masu azabtar da 'yan wutan nan da lura da wuta da gadinta, Allah ya ce ba mu sa mutum ko aljani yayi ba, dan mutum da aljanu su ne a cikin wutar. Allah ya ce mala'iku muka saka. Wa ma ja'alna iddatahu, ba mu sa adadin su muka ce 19 nan ba, illa fitnatan lil ladzina kafaru, sai domin su zama fitina ga waɗanda suka kafurta.
كفر.
Wa yazdada allazina
ويستيقن الذين
liyastaqina allazina utul kitaba wa yazdada allazina amanu imana. Allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi, yahudu da nasara, su ma a cikin littafansu sun ga cewa wayannan mala'iku komandoji guda 19 ne. To wannan zai sa su ƙara gasgata alƙur'ani yayi daidai da abin da littafin su zo da shi. Masu imani kuma za su ƙara imani dan za su ga abin da ya zo a cikin ƙur'anin su yayi daidai da abin da ya zo a cikin littafin da suka gabata. Shine wa yazdadul ladzina amanu imana.
إيمانا.
To waɗannan mala'ikun aikin su duka azabtar da 'yan wuta ne. Wayannan shugabanni ne, akwai wasu. Shi yasa ƙarshen ayar Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Rundunar Ubangiji da ke cikin wutar jahannama tana azabtar da 'yan wuta, banda Allah babu wanda ya san adadin su. To sai su ce mu je mu samu wayannan manya-manyan shugabannin mala'ikun da ke azabtar da 'yan wuta, mu nemi taimako wajen su. Shi ne Allah ya ce wa qala allazina kafaru li kazarati jahannama.
وقال الذين في النار.
Wa qala allazina fi nari li kazarati jahannama. Allazina fi nari, waɗanda ke cikin wuta, kafirai da fasikan da suka bijire wa Allah, ake babbaka su ana azabtar da su. Za su faɗa da kazarati jahannama ga masu gadin wutar jahannama. Sai su ce musu huɗu rabbakum, ku mala'iku ba ku taɓa saba wa Allah ba, mun saba wa Allah. Ga alama Allah ba zai karɓi addu'a mu ba, amma ta ku za a karɓa. To ku roƙa mana Ubangijinku yukaffif anna yawman min al'azab, yayi mana sauƙin azaba na kwana ɗaya kawai. Ba mu nemi sati ɗaya ba, ba mu nemi wata ba, ba mu nemi shekara ba. A ba mu hutun azaba na kwana ɗaya. Iya abin da muke so ku roƙa mana Ubangijinku kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji yan wuta suna neman sassauci na me? Na kwana ɗaya. Alhali wutar da kuɗin su suka sayi ta, ba kyauta aka ba su ba. Su da kansu suka zuba kuɗin su suka yi mai?
Suka saya.
Suka saya. Ke da kanki kika zuba kuɗin ki kika sayi data kika saba wa Allah da ita. Ke da kuɗin kanki kika sayi credit na waya, kika je kina waya da wani fasiki, kika saba wa Allah da kuɗin ki. Ke da kuɗin ki kika shirya maza night saboda za a auren yarki. Kuɗin ki kika zuba aka yi dina irin ta cashewa, irin ta cashewa da iskanci da fitsara. A yi dina dafa abinci a kira mutane su ci abinci, wanda ai ba laifi ba ne. Ya halatta da daddare a yanka kaji, a yanka raguna, a yanka talo-talo, a soke raƙumi, a gasa bijimi, a yi salad, a yi coleslaw, a yi misgiril, a yi shish kebab, a yi white rice with salad da pounded yam da cow leg da cow tail. A hada da amala da mai, a yi zobo, a yi kunun aya, a yi tamarin, a yi duk abin da za a yi. A yi na'ana'a, a gayyato mutane su zo su ci abinci. Wannan ba laifi ba ne. To amma mai kawo gayyato makaɗa in ban da sharri kenan? Me ya kawo a zo a rinka tigar kiɗa ana tigar rawa, alhalin cewa aka yi dina abinci aka ce za a ci? Don me ba gayyato masu wa'azi sun yi wa'azi ba?
Don me? Shi yasa akwai wannan siyasa a Najeriya ina respecting nashi saboda wani abu da ya aikata. Kusan duk sanda mutum ya abin kirki sai mun yaba mashi, tunda mu ba yin siyasa ba ne. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso za a aurar da yarsa, an gaito tsofin gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu da 'yan kasuwa, duk an tattaro su an gaito su. A mawaƙan da duka sun ji labarin cewa ga wani gagarumar dina za a yi, duk sun zo sama da guda 20. Kowa ya gama shi da kayan kiransa, yana so ya zo nuna gwanintarsa ta kiɗa da gwaninsa ta tawaka. Amma amarya ya ce wallahi wazi za a yi. Me za a yi? Sai aka gaito na aka gaito ana rama. Aka ce a karanta Ƙur'ani. Wasu tsofin gwamnonin jihohin kudu, kiristoci ne ba musulmi ba ne, da ana rama yana karanta Alƙur'ani mai girma, suka ji sauti mai daɗi na karatun Alƙur'ani. Kai za ka ɗauka tsuntsaye ne a bisa kawunansu. Kowa ya yi haka, ya yi zugun, ya ƙura wa ana rama ido yana jin Alƙur'ani mai girma. Har kafiri an je da shi Ƙur'ani. Rawa ya ce wallahi ba wanda ya isa. Makana da aka gayyato ba wanda zai baje koli ko kwana ɗaya, ba ba shi dama ba. Na'am, akan sa kaɗai kaɗan su na siyasa wanda kuma duk inda suka je baka iya raba su da su. Da kansa yana zaune da wata mata ta taso za ta shigo inda maza take, idan ya daka mata tsawa za ka ɗauka duniya ce za ta tashi. Ana rama haka kai?
Ƙwarai kuwa.
Haka namiji idan zai je shiga cikin mata. Bayan an tashi taron kuma aka takaita jawabai cikin gajeren lokaci an gama taron. Baba an ya ce to tun da an gama taro ai sai mu kama hanya mu tafi. Ya ce mu tafi mu bar matanmu da yayanmu a nan, muka san shekartaka da za a bullo da ita in mun tafi. Bayan ta haihu ya ce ina nan ban ɗagawa da kafa ta sai kowa ta shiga mota. Sai da ya kiliyarin taron gaba ɗaya shi kowa ta shiga mota. Mota ɗaya muka zo tare da shi, sai da muka jira shi sama da awa ɗaya a cikin mota. Ya ce ba za su tashi daga nan ba sai kowa ta shiga mota. Ban ce taron da aka yi taron 'yan aljanna ne ko taro ne da babu wani abu da aka yi da za a ce an saba wa shari'a. Amma an rage ko ba a rage ba tsakanin ku da Allah? Idan da za a yi ɓanna guda 10 sai aka rage 8 aka yi guda 2, riba aka ci ko asara aka yi? Riba aka ci. Kuma bayan mun taso ga alarama, na san wasu daga cikin manya-manyan Najeriya a wurin kamin mu bauri suke cewa malam kun zo mana da wani tsari, mu kanmu iya shegen bukukuwan da ya fita kanmu, mun rasa ya za mu gyara shi. Ashe da za a kira malamai su yi da'awa, su yi wa'azi, su karantar da yadda aure yake a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta wannan hanyar za mu iya kawo da wannan Badar. Kun ba mu satar amsa, Allah ya kai mu auren ƴaƴan mu ma sai mun kamanta. Wa'azi ya yi amfani ko bai yi amfani ba? Wa'azi ya yi amfani. To amma fa ke da kanki kika biya kuɗi aka ɗauko ɗan rawa daga Lagos, aka ɗauko makini daga Kano, da kuɗinki, with your hard earned money, kuɗin da kika sha wuya kika samu, su kika ɗauka kika ce wutar jahannama za ki saya. Kika taya aka ce ba ragi, kika ce kin yadda ko ba ragi sai kin saya. Kika ɗau kuɗin ki kika biya kika karɓo jahannama. Sannan kuma an shiga jahannama ta fara aikin da ke cewa ya muke sassaucin kwana ɗaya. Yaushe Allah zai saurare ki? Ta ina Allah zai saurare ki?
Da kanki aka shirya Mother's Night, kika sha ƙwaya kika riƙa tiƙa rawa. Rawar da tsofaffi ke yi a wajen Mother's Night da ni ban yarda cewa ba ƙwaya a harkar ba. Ka ga mace tsohuwa 'yan shekara 55, 60 ta rinka tiƙa rawa kamar yarinya 'yan shekara 18. An sa Bob Marley, Bob Marley and the Wailers, ko an sa Black Uhuru. Ko Don Williams, ko wani tsohon criminal. Kaga tsoho ana wani haka da hannu wai ta yin rage ce. Ashe tsohon criminal ce ba sani ba. Ba shi ba haushi ba. Ita kuma kawa amarya tana cewa amarya, wallahi kike ki sa uwarki ta iya rawa, ni tawa ba kauya ce bata iya rawa ba. Ita kawa amarya haushi take ji ita uwarta bata iya rawa ba. Ke gode wa Allah, uwarki ba criminal ba ce, gode wa Allah. Kada uwar amarya ta burge ki, criminal ce. Akwai wani biki da aka yi Abuja nan ranar Mother's Night da tsofaffi suka rinka cashe rawa, har ɗan kwali ake cirewa ana jefarwa. Har me? Har da ɗan kwali ake cirewa ana jefarwa. To ƴan mata wanda irin tabargaza ce za su yi don tsofaffi sun yi wannan alarar? Wace shegantaka da ƴaƴanmu ba za su yi ba? Suna ganin tsofaffi ƴan balan ja'o irin wayannan suna shegantaka. Ana faɗa da. To yanzu ga ƴan wuta suna magana da mala'iku masu gadin wuta, wai a roƙa musu Allah a musu sassaucin azaba na kwana ɗaya. Ana rama mai mala'iku za su ce musu,
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى.
Yayi ɗan gari.
قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Sai mala'iku suke cewa da su, ku dakata, da kuke cewa mu roƙi Allah ya muku sassaucin azaba na kwana ɗaya. Wai a duniya kan manzanni ba su zo muku da hujjoji bayyanannu suka muku wa'azi ba? Awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati? Ke yanzu da kika sha wuta kike cewa daga miki kafa na kwana ɗaya, Allah ya ce a tambaye ki, an miki wa'azi ko ba miki wa'azi ba? Da Allah wace ce za ta ce ba mata wa'azi ba nan? Akwai ta? Duk taron da akwai wacce ba mata wa'azi ba? Ga mala'iku na tambaya, alam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat? Manzanninku ba su zo muku da hujjoji bayyanannu suka muku wa'azi ba? Ku ba da ansa. A lahira ba a ƙarya, ba a ƙarya a lahira. Ƙalu sai yan wuta su ce bala, eh ya Allah, an mana wa'azi. Ha? An mana me? Wa'azi. A suratul Mulk, qalu bala qad ja'ana nazir.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Now they confess.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Qalu za su ce bala, eh ya Ubangiji, qad ja'ana nazir. Suna faɗa wa mala'iku.
Masu wa'azi sun zo, masu gargaɗi sun zo, an yi wa'azi. Wa'azi kan mun sha shi. An yi a rediyo, an yi a Manara TV, an yi a Sunna TV, an yi a Wisal Hausa TV, an yi a Afirka 3, ko an yi a Burhanci ko wace ce don ma an yi. An yi a ina?
Kausain.
Kausain TV. Eh? An yi a Albani TV.
Shi ne Kausain ai.
Kausain kenan. Eh? Faruk TV. An yi a Faruk TV. Ba tashar da ba a yi wa'azi ba. Ba hanyar da ba a biya isar da sako ba. Qad ja'ana nazir. To me ya faru? Fakan zamna sai muka karyata. Wa qulna, muka ce ma nazzala Allahu min shay. Allah bai saukar da komai ba. In antum illa fi dalalin kabir. Ba ku a cikin komai face cikin bata mabayyani. Abinda muka gaya wa masu wa'azi kenan, muka ce ba su da aikin yi ne. Yaushe da ƙuruciya ta za a hada ne sakatan wala. Idan bai yi shigataka yanzu ba to shi zai yi. Sai na tsofai da za a ce ban tsohuwar banza. Wai ita yarinya ce sakandare an sake ta ta dire. Saboda haka ita yanzu dirarriya ce, shigataka ma ba irin wacce ba za ta yi ba. Abin da zai ba ku tausayi, wa qalu, su da kansu za su ce law kunna nasma'u aw na'qilu, da mun kasance mun saurari masu wa'azin nan, aw na'qilu, ko mun zama masu hankali, mun yi amfani da hankalinmu, mun yi aiki da wa'azin da aka yi mana, ma kunna fi ashabi sa'ir, da ba mu zama cikin masu shiga cikin wutar sa'ira ba. Allah ya ce to fa atarafu bi zambi, kun ji su da kansu, su da kansu sun yi ikirari da laifinsu, sun yadda su criminals ne, an musu wa'azi sun ƙin wa'azi. To me saura? Allah ya ce fa su kalli ashabus sa'ir, mala'iku ku ƙara kora su can tsakiyar wutar sa'ira, su ƙara nisa, in ji Allah madaukakin sarki. Shi yasa nan gafir ya ce alam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat qalu bala. Sai su ce eh, masu wa'azi sun mana wa'azi. Oh, bayan masu wa'azi sun muku wa'azi kuka ki ku yi aiki da shi, shine za ku zo ku ce mu roƙa muku Allah a muku sassaucin azaba na kwana ɗaya. Qalu fa da mu dai ba za mu roƙa muku Allah ba, ku roƙa da kanku, in ji mala'iku. Mu roƙa muku Allah ba zai yi ba, ku dai roƙa da kanku. To daga nan sai su fara addu'a, Allah a sauƙaƙa mana azaba, Allah a mana rangwame ko na kwana ɗaya ya Allah. Sai Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina, addu'a kafirai bata zama cikin komai ba illa fi dalal, face cikin me? Face cikin bata. Allah ka tsare mu da fadawa cikin kafirci da fadawa cikin bata.
Amin.
Ga alama daidai nan gudun za mu dakata. Gobe in Allah ya kai mu za mu rufe wannan tafsiri na wannan shekara. Gobe Laraba 19 ga wata. Ban sani ba ko an gane wannan. Saboda masu itikafi da za su fara itikafi daga ranar 20 ga wata. Allah ya amsa mana ayyukan da aka yi baki ɗaya. Duk wani alama ce da ke nuna mana azumi ya fara tattare nasa ya nasa. Kamar jiya muka buɗe wannan tafsirin. Ko? Yau ana magana kwana 20 ba. Allah ka ba mu ikon cin ribar wannan wata. Ya Allah kar ka bari wannan wata ya wuce ba a gafarta mana ba. Mu zama muna cikin waɗanda kasuwa an ciwawa an watsi, Allah ka gafarta mana. Na'am. Na'am, ya karanta mutum da ko guda ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya kamata. Ai kai bai bari. Insha Allah.
Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ji kan iyaye ya sada mu da su a gidan aljanna. Malam, wallahi wa'azin da kai yi mana ranar akan kishiya ya shige mu sosai. Musamman mu uwar gidaje. Amma malam, muna roƙo idan an bugi jaki a dinga dukan taiki. Saboda wallahi malam, mata sai a hankali. Domin su na waje burin su in sun shigo su kori ta gida ko kuma su mallake mijinta idan zai yadda zai manta da ita uwar gidan ko A maida ta banza. Jazakallahu khairan.
Wannan magana za ta gaskiya ne ta fara, ba son zuciya ba ne. Abu ne da yake me? Abu ne da yake faruwa. Dama ku mata ku ne matsalar kanku da kanku. An gane wannan? Namiji bai taɓa zama mace matsala ba. Me matsalar mace? Mace yar uwarta. Ko haka Allah ya yi ku ba kwa san junan ku. Duk muguntar ku tsakanin ku, ku ya ku ta ƙare. Duk mugun shirin ku akan ku ya ku, duk dai a nan ne shirin ya ƙare. Ba sanin ku an gane wannan. Idan ba kun yi haƙuri kun gyara wannan ba, babu shakka ba a san sanda wannan matsalar za ta ƙare ba. Sai kun yi haƙuri kun gyara wannan. Duk gabar ku ta ƙare akan kishiya. Ba wata ta kishiyar kuma mace ƴar uwar ku ita ce me? Ita ce kishiya. Ko karin maganar mata, baka taɓa jin wata karin magana ta Bahaushe inda miji yi wa miji karin magana ba. Amma mata ba, duk karin maganar mata Hausawa a kansu ya ƙare. Ko da zaman banza gara aikin kishiya, shi aikin kishiya banda zaman banza babu abin da ya fi shi. A ana suturi bukwai, in ji wa? In ji kishiyar mai doro. Ya na iya da abin da ya fi ƙarfin wuta, in ji wa? In ji kishiyar ƙonanniya. Ta ya nufi ga, in ji wa? Uwar kishiya ta zama kaza. Wai mai kuwa ya addu'a ta dawo mutum, a ta ya nufi ga buƙata ta biya. Haka tara, in ji wa? In ji kishiyar mai mageduwa. Dukan gabar ku akan wanda ta ƙare. Yarinya idan za ta yi aure a gidan miji, yana da mata, matan da su shekara 10 ko 15 ko wani abu mai kama da haka, suna da yara da 'ya'ya. Wataƙila rayuwar talauci suka yi a baya, tun da ya gama NYSC suka yi aure, ba iya biyan kuɗin haya, wata duk 'yan kwanukanta nan aka sai da su, 'yan gwalagwalanta duka wajen biyan kuɗin haya da kuɗin makarantar yara suka ƙare. Ta yi ta haƙuri da mijin nan, ta yi ta tattalin shi, har ta yi raising nashi yanzu ya zama established, yanzu ya zama assistant director ko deputy director ko director ko chairman na wani board ko wani parastatal. Yanzu kuɗi ba matsala ba ne, ya zama well furnished. Akwai manya-manyan motoci a gidan, ga ƙaton gida, ga mai Kano generator, ga kowa. Ke da za ki shigo duk wahalar da aka sha har aka iso inda ake, ba gudunmuwa da kika taɓa badawa. Wasu yanzu za a auro ki, ke kuma yanzu target ɗinki shine wai wannan ta cikin gidan sai kin fidda ita daga gidan da 'ya'yanta. Ke ki zauna ki ci wannan sabuwar daular da aka zo da ita. Ke ce kika cancanta ki ci wannan daular, ba ita da sha wahala ba. An kula gaskiya? Don Allah, tsakanin ku da Allah, an kula gaskiya? Annabi ya zauna lafiya? Annabi ya zauna lafiya. Ki zo da niyyar ki zauna lafiya da ita mana, ku girmama miji. Yau da an ɗaura auren ba a yi sati ɗaya ba, za ta fara dubawa ta ga wace irin mota uwar gidan take shiga. Ba ta san gwagwarmayar da aka yi kamin a kawo lokacin da aka saya wa uwar gidan da wannan mota ba. Daga ranar za ta fara tada fitina, ita ma matar gidan ce, tunda dai wato mai tafi ne, dole ne ma a saya mu irin wacce aka saya mata. Yaushe kika zo gidan? What have you contributed? Wace gudunmawa kika bayar har aka iso inda ake? Irin gwalagwalan da ta gani a wajen uwar gidan, yanzu ranar take so ta fara sa ido. Wata mata ta miƙa kafa, wai ita wallahi ba ta yadda ba, sai an zauna an yi lissafi daga sanda aka auro uwar gidan zuwa yau, sau nawa aka kai ta umra, sau nawa aka kai ta Makka, sau nawa aka je London. To yanzu a taka mata burki, sai an mata carry over na wannan gaba ɗaya kamin a zo a fara sabon lissafi. Ubanta mai yana sai yana kokowa da wata tsohon mota gwamtiri ta gabar ɗin da ko mai duguri bai taɓa wucewa ba. Wani ta miƙe kafa ta shigo ina? Ta shigo babban gida. Daga nan sai a fara shiga bokaye. Eh? Sai a fara shiga bokaye.
Ai wallahi sai na fidda ita daga cikin gidan nan, bata san ni ba ne. Yanzu yan mata ma sun gano ba sai ta je wajen boka ba. Suna da kisisi na da iya shege irin nasu da za su hana uwar gidan zama lafiya, an ce wasa ma su kore ta gidan. Tana zaune hankalinta kwance, bata san tashi hankali ba, an kawo mata jaraba. Wai duk me take takama da shi? Wai ita uwar gidan bata iya soyayya ba, ita ce ta iya soyayya da ta zo yanzu. Ka ji matsiyaciya. Uwar gidan bata iya soyayya ba, ta yi tattalin shi har ya kawo inda ya kawo. Aka samu yara, gida ya albarka, aka yi arziki, aka yi wadata. Ke da yar amore ce kawai, wai ita ce ta iya soyayya. Dama za ta tsaya ta lura idan mai gidan bai dawa da rana, in ya tafi ofis sai ƙarfe 4 yake dawa, to sai ta bari sai da kamar ƙarfe 12 da na rana sai ta buga mashi waya. Yana ɗaga waya, "Baby, ciki na da ke ciwo, cikin ki kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na fahimci kamar ba zan rayu ba, don Allah ne dai ka yafe mani, ka gafarta min, kafin ka zo zaka samu na mutu." Sai ta kashe waya. Sai da tuntsire da dariya ta faɗa kan kujera, ta ce yanzu nan za ka gan shi. Ka ji munafukar Allah. Da Allah zai zauna ko zai zo ga halin take ciki a matsayinta na baƙuwa? Zai ce mana zo ga halin take ciki. Uwar gida tana zaune kawai sai ta ji ana buɗe gate. Tana duba sai ta gaishe. Ta ce to ba baban Yasir ne yau da rana a gidan nan? Saboda wata samun ne ba. Ta gan shi ya yi fakin ya fito hajarar majalar kamar duniya za ta tashi. Ba sallama da ɗakin amarya. Ta tsaya tana to ba. Yana shiga ɗakin kusan me zai sai ce ta sha ado, ta sha kwalliya, an sha turare, an sa turaren wuta, an yi waye, an kunna AC, ɗaki ya yi sanyi. Yana shigowa ɗakin sai ta rungume shi, ta kirkire da dariya. Ya ture ta ce me haka? Ta ce tuni wallahi tun da ka tafi gaba ɗaya na ga ɗakin ya yi duhu, wani abu da ji ya taso min a zuciya kamar zan mutu, wallahi sai da ka shigo da ji ya koma. Ni dai ban san wace addu'a ka mun ba, Allah ya jarrabe ni da ƙaunarka, don Allah ka tausaya mu. Shi kuma ya ɗauka da gaske ne sai ya girgiza kai ce ya babu shakka ƙaunar mu na san ta musamman ce. Bai san 'yan duniya ba ce yake dilin da ita. To ka zauna ka sha ruwa mana, a kawo masa zobo mai sanyi, a ɗan cire masa takalmi, a ɗan daddana masa ƙafa, bai san duk yaudara ba ce. In ya ce zai koma, ta ce don Allah kar ka tafi yanzu, ni in ka tafi yanzu ban san inda zan sa kaina ba. Uwar gida kuma tana ce tana tsaye, yayi shiru cikin ɗaki ya ki fitowa. Me yake a ɗaki ba ta sani ba. Sai ta ga yayi kamar minti 30 ko 40. Sannan ta bashi, to baby a sauka lafiya. In ya zo zai fito sai ta fito har tsakar gida, tana da tana baby hi, take care. Ka je banza har da take care. Da Allah yaushe wannan uwar gida za ta da cewa an kira shi da sunan rashin lafiya da ya zo? Ga mara lafiya a waje ana dariya, ana ɗaga hannu, ana take care. To kusan shiga da za ta yi? Yana fita shi kenan sai ta ɗauko wani tawul ta yi ɗaurin ƙirji, sai ta ɗauko ta ƙatuwar buta, sai ta tafi banɗaki, wai za ta je ta yi wanka. Wani sako take so ta aika uwar gidan? Kwanciyar aure aka yi. Ta ce to haka gidan namu ya zama yau har da rana. Da Allah wannan ya ta'adda shi ko ba ya ta'adda bace? Idan ta shiga kawai za ta jijjiga jikinta da ruwa ne kawai. Ta san ƙarya ne, babu abin da ya faru. Daga nan sai a fito ana wani daddanna gashi da tawul, ana ɗan wani daddannawa haka, ana waƙa ta Barmani Choge, ana sakarai ba ta da wayo. Za na bari tambaye ku, Idan mijin ne ya dawo ɗakin uwar gida, za a yi rikici ko ba za a yi rikici ba? Ai idan ba a san ta iya faɗa ba ma, ranar za a san ta iya faɗa. Haka za ta yi ta iya shege, tana kunno fitina, ai ta bala'i. Ka ji uwar gida tana baban su biyar haka ya zama. Dama su Talatu sai da suka gaya ma an yi auren da ba zai adalci ba. Ni dudu sakarai nace zai yi adalci, baban Sufiyan ba zai ci amana ta ba. Yau shekarar mu 17 da babana zai mutu, sai da ya kama hannunsa da nawa ya ce na bar maka amana. Ya zai yi tunanin zai ci wannan? Allah sarki, ba Allah ba amana ke ce wata yin iska ce kawai ta zo take yi shege a cikin gida. Dan mai uwar gida hankalin da ba zai tashi ma za a mata kishiya. Ɗan mata, ku ji tsoron Allah, wallahi in ba haka ba za ku tafi wuta ran tashin alkiyama. Abin da kika yi wa wata, ki shirya ki jira a kuɗin da za a miki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.